Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainul Abidin, kashi na 8. Wata sanyayyar ajiyar zuciya ta sauke tare da gamsuwa da shawarar da zuciyarta take bata, duk da bata bada ƙarfi akan hakan ba, amma tabbas akwai haske ga wannan shawarar. Kallon gefensa ta yi, sai sharar baccinsa yake yi, yana sauke numfashi a hankali. Duk ya faɗa a fuskarsa, cikin 'yan awanni ya canza baki ɗaya. Fuskar nan ta ƙara fari tas, hancinsa ya fito zir tamkar Balarabe, gashin girarsa kwance luf. Limshe idanuwanta ta yi ta buɗe. Allah ya baka lafiya yayi Zainul, ya kawo ƙarshen wannan wahalar. Washe gari, yau jiki da jini, Ummati ta tashi da ciwon kai, tun dare take fama da shi, irin ciwon kan nan na gefe ɗaya. Har safiya ko kanta bata iya ɗagawa ba. Shiru-shiru Umma bata ga fitowar Ummati ba. Tunda suka haɗu da asuba a wajen alwala ta shiga ɗaki bata ganta ba. Har ƙarfe 9 da wani abu na safiya. Miƙewa ta yi daga zaunen da take a ƙofar ɗaki inda suka saba zama su yi karin safe. Ta nufi ƙofar ɗakin Ummati. Labulen ɗakin ta ɗaga da sallama ta shiga, kasantuwar ko'ina a rufe sai ɗakin ya yi duhu, amma tana iya hangenta lulluɓe a kan katifarta. A hankali ta ƙarasa ta zauna gefen katifar ta kira sunanta. Ummati, lafiya dai ko? Tun safe ban ga fitowarki ba, balle ki karya ki tafi gidan mai martaba. Kaina ke ciwo gefe ɗaya inna, tun daren jiya haka na kwana, yanzu ma na tashi da shi, ko iya ɗaga kaina ba na yi. Asha, subhanallahi, shine kika shiru kika kasa faɗa min Ummati, kika kwanta a ɗaki? A haka za ki samu lafiya? Ai dole sai da magani ko? Yanzu tashi ki sha kunu, ga ƙosai can malam ya siyo kafin ya fita. Ni bari in je kemis ɗin Bawa in siyo miki magani ko? Da ƙyar ta yunƙura ta zauna ta buɗe idanuwanta da suka yi jajir. Da ka kalle ta ka san ba ta da lafiya. Ta ce, to inna. Yau a haƙura da zuwa gidan mai martaba tunda kin ga baki da lafiya ko? Komi sai da lafiya ake yi. Gyaɗa mata kai kawai ta yi ba tare da ta ce komi ba. Ta miƙe ta je jikin durowa ta ɗau brush ɗinta ta yi hanyar fita. Ita ma inna miƙewa ta yi ta zura hijabinta ta fice. Mai martaba na saman kujerarsa a zaune, gefe da gefensa matansa ne sun sha ado da kwalliya da tsadaddun laces irin na alfarma, kowacce sanye take da ɗan kunne da abun wuya na zinari da kambu na zinari a hannayensu, sun yi matuƙar kyau. Don dukansu ba baya ba ne wajen kyau, musamman Gimbiya Bilkisu da ta kasance amarya kuma mai ƙananan shekaru. Sannan ga kyau irin na usulin Hausawa Fulani, idanuwan nan farare tas da jerarrun haƙora farare. Ita ma Gimbiya Rumana ba baya ba wajen kyau. Ƙaton plate ne da fruit cike a ciki, dangin su apple, ayaba, kankana da abarba duk an yayyanka su. Gyaran murya mai martaba ya yi. Na tara ku ne a nan wajen don in tattauna da ku dangane da ciwon yaron nan Zainul Abidin. Abun kullum gaba yake yi. Sannan mutane suna ta maganganu a kan cewar tunda har ya kai wannan shekarun ciwonsa ba na asibiti ba ne, na gargajiya ne. Shi ne nake so in ji shawarar iyayensa. Murmushi kaɗan Gimbiya Bilkisu ta yi, ta dubi Rumana ta ce, ke ce uwarsa, ai ke ya kamata ki ce wani abu. Ni ba ni da abin cewa dangane da ciwon nan na Zainul. Ajiyar zuciya Gimbiya Rumana ta yi. Ya kamata mu yi haƙuri da ƙaddarar da ta faɗo wa magajin sarki, mu fawwala wa Allah lamarin, ba zancen mutane ko shawarar mutane za mu bi ba. Yawanci mutane da kuke gani macuta ne, abin da ya sa suke waɗannan maganganun bai wuce don sun ji ubansu sarki ba ne ake so a yi amfani da wannan damar a cuce mu. Ba ma kuɗin da za mu kashe ba ne damuwa, face tsoron garin nema masa magani a janyo masa wani cutar. Ni gaskiya ban amince a miƙa ɗana wajen wani mai magani ba. Idan hakan ake ji, me zai hana a canza mishi wani asibitin mai martaba, idan waɗannan sun kasa aikinsu? Ta ƙarashe maganar cike da damuwa, idanuwanta na kawo ruwa. Tausayi sosai ta bawa mai martaba yadda ta ɗauki son duniya ta ɗorawa Zainul Abidin tamkar ita ta haife shi. Shikenan uwar magajin sarki, duk yadda kike so hakan za a yi insha Allahu. Zan sa a bincika min asibitin da ya fi wannan ɗin, Sai mu kai shi, mu gwada mu gani abin da Allah zai yi ko? Jinjina kai Gimbiya Bilkisu ta yi ba tare da ta ce komi ba, banda murmushi da ta yi, don ita dama akwai sarauta. Mai martaba ne ya yi musu umarni akan su tashi su shiga ganin jikin nasa a tare. Babu musu, kowace ta miƙe, yana gaba suna bin sa a baya. Sauran fadawan ƙofar fada suka bi bayansu da bayi da ke zagaye da sashin na sarki. Riƙo shi ta yi jikinta tana shafa kansa cike da so da ƙauna. Gimbiya Rumana kenan. Ya jikin naka yaro na? Kana samun sauƙi? Mm. Ta kafe shi da idanuwa tana karantar yanayin nasa. Murmushi ya kirkiro mata, da sauƙi Umma, yau ban ga Ummati ba. Yayi maganar tamkar zai yi kuka. Waige-waige Gimbiya Rumana ke yi. La wallahi ban lura ba da muka shigo. Zainul ban ganta ba, to me ya hana ta zuwa yau ɗin? Gimbiya Bilkisu ta karɓe zancen. Ke da ɗanki ba ku da adalci ranki ya daɗe. Wannan yarinyar fa ba aikin kuɗi take yi ba. Balantana a ce dan me bata zo ba. Kuma ma dai jiki da jini. Kun san yau da gobe sai Allah. Ƙila wani abun ne. Murmushi Gimbiya Rumana ta yi ba tare da ta ce komi ba. Shi kenan. Shi kan mai martaba tsaye yake a kansu yana bin su da kallo, yana ƙara jin son iyalinsa har cikin ransa. Yadda kowace ta rungumi yaron ‘yar uwarta tamkar ita ta haife su, musamman Gimbiya Rumana da komi na yaron a hannunta yake. Shashshekar kukan Zainul ce ta farkar da su ga baki ɗaya har suna haɗa baki wajen tambayarsa. Zainul Abidin lafiya? Me kake so? Ummati ban ganta ba yau, bata zo ba a ce ta zo. Shi ne abin da ya ce yana ci gaba da hawaye tamkar ƙaramin yaro. Dukkansu da ke ɗakin suka yi tsit suna bin sa da kallon mamaki. Lallai shaƙuwarsu har ta kai haka? Ko da yake yau da gobe bata bar komai ba. Shafar kansa Gimbiya ta yi, ka yi shiru yanzun nan zan aika duk inda Ummati take a nemo min ita ta zo. Yarona yana son ganinta, amma sai ka yi shiru ka ji? Ya ɗaga mata kai kawai. Ta sa ƙyallen tawul ta share mai hawaye. Ta dubi Gimbiya Bilkisu. Yanzu zan aika a kira Ummati a gidansu. Murmushi kawai Gimbiya Bilkisu ta yi ba tare da ta ce komi ba. Sun daɗe a ɗakin Zainul Abidin yana rigima. Sannan suka fito suka bar shi da masu kula da shi. Ni kam Warisa, yau ban ga wannan ‘'yar iyayin ta zo ba, ko dai an kore ta ne, cewar Zahira cike da son ƙarin bayani. Ita ta sani dama kwaɗayi ke tafe da ita ba wani abu ba. Ƙila dai akwai abin da ya hana ta zuwa. Ni wannan yarinyar haka kawai jini na bai haɗu da ita ba. Tai ta sumsum da kai, wai ita ustaziya kullum cikin hijabi kamar munafuka. Ga ta da kyau amma kullum a lulluɓe. Sai ka ce nakasasshiya. Ni da ma taimakonsa ta yi ta aure shi, su je can su ƙarata ta ci gaba da jinyar tasa har ya mutu. Ta ƙarashe maganar haɗe da tsaki tana mai da dubanta ga TV. Sallamar Ummati ce ta katse musu zancensu. Dukansu kamar haɗin baki suka juyo suna kallonta a tare, sai kuma suka kwashe da dariya suna ƙare mata kamar sun ga wata halitta daban. Iya ƙuluwa Ummati ta ƙulu da abin da suka yi mata. Sai dai ta san ko giyar wake ta sha bata isa ta ce komai ba akan abin da suka yi mata. Tunda ita ɗin ba 'yar kowa ba ce. Sai kawai ta ratsa su ta babban falon ta nufi ƙofar da ta raba sashin Zainul Abidin da na mahaifiyarsa ta yi shigewarta. Ƙuri ya yi da idanuwansa a kan ƙofar tamkar mai jiran wani abu, kamar daga sama ya ji sallamarta. Da sauri ya ɗaga idanuwansa ya sauke a kanta. Take ya sauke nannauyar ajiyar zuciya a fili, sai kuma ya ɓata ransa ya rufe idanuwansa ruf. Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin ta nemi kujerar da ta saba zama ta zauna tana ƙare masa kallo, fuskarta ɗauke da guntun murmushi. Fahimta ta yi wai ya yi fushi. Ya Zainul, ta kira sunansa cikin wata irin murya mai sanyi. Shiru bai amsa ba sai ta yi ‘yar dariya. Buɗe idonka mana ya Zainul kaji. Ta yi magana cike da shagwaɓa tana tura baki gaba. Sai kawai ya buɗe idanuwansa ya sauke a kanta, kamar ba zai ce komi ba. Sai ya buɗe baki a hankali ya ce, Ummati, ina kika shiga yau baki zo ba? Tunda muke da ke baki taɓa fashin zuwa ba sai yau. Duk na damu, ko kin fara gajiya da ni ne? Yayi maganar a sanyaye.
Haba ya Zainul, ban yi tsammanin wannan kalmar ta gajiya daga bakinka ba. Don kawai yau ɗaya baka ganni ba sai ka ce wai na gaji da kai. Ban taɓa jin mummunar kalma kamar wannan ba, gaskiya raina ya ɓaci kuma na yi fushi. Ta juya baya tana ƙara turo bakinta gaba. Ki yi haƙuri, na yi laifi kin ji? Na yi kuskure, ba zan sake faɗin wannan kalmar ba tunda ba kya so. Kawai dai na damu ne da yawa, shi ya sa, amma na daina. To shi kenan, ya wuce, na daina fushin. Ta ƙarasa maganar tana dariya. Shigowar Gimbiya Rumana ne ya katse musu zancensu da murmushi ɗauke a fuskarta. Diyata Ummati, ina kika shiga yau baki zo ba sai yanzu? Kin sa yaro na rigima, wai bai ganki ba har da ‘'yan hawayensa. Gaskiya karki kuma. Yanzu ta bawa ke ce min ta ga wucewarki. Ina shirin aikawa gidan naku ne in ji ko lafiya dama. Sunkuyar da kanta Ummati ta yi. Lafiya lau Umma, kawai yau na tashi da ciwon kai ne shine na sha magani na kwanta. Da na tashi na ji sauƙi shine na ce bari in zo. To Allah ya ƙara sauƙi, bari in je, dama na zo in ji motsinsa ne, tunda kin zo bari in tafi. Murmushi kawai ya yi, ya ɗaga mata kai, ta fice ta rufe ƙofar. Jakar da ta zo da ita ta buɗe, ta ciro sabon MP3 mai shegen kyau tana murmushi. Ya Zainul, ka gani, na biya kasuwa na siyo maka wannan don ka riƙa sauraron karatun Alƙur'ani. Ka ga har hadda kama sai ka rinƙa tilawa ko? Sosai Zainul Abidin ya ji daɗi daga ganin yadda yake fara'a a fuskarsa. Ita ma fara'ar take yi ta shiga har haɗa ta. Ka gani, har Ƙur'ani na sa aka tura complete a ciki. Idan na saita ma sai in sa maka a kunne. Idan ma sura ta ƙare zai shiga ta gaba. Kaga idan kana sauraron karatun Alƙur'ani za ka samu sassauci ko? Kuma Ƙur'ani kansa waraka ne kuma haske ne ga kowace irin cuta, ga ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Na gode Ummati, Allah ya baki gidan aljanna. Amin ta ce, ta shiga gwaggwada karatun. Sarkin dawaki, na faɗa maka bana buƙatar shaƙuwa a tsakanin Zainul Abidin da Ummati, amma abin da nake gani tamkar sun shaƙu, har shaƙuwar ta wuce inda muke zato. Ta yi maganar rai a ɓace, shaƙuwar Zainul da Ummati dole ce fa, tunda kullum suna tare. Kin ga dole su shaƙu. Idan ba sa tare, babu yadda za a yi haƙarki ta cimma ruwa. Idan kuma kin ga kin fi son a raba su shi kenan, wannan ba matsala ba ne a wurina. Don ni ma dole ce ta sa Ummati take kusantarsa, don ba so nake ba. Ajiyar zuciya ta sauke, akwai abin da nake jin tsoro nake gudu ne dangane da zamanta da shaƙuwarta da shi. Me kike tsoro kike gudu? Ya wuce ki ce mai martaba ya ce a haɗa su aure? To har abada ba zan bari Ummati ta auri Zainul Abidin ba, ko da warkewa ya yi. Ballantana yadda yake a nakashe, a'a wallahi. Gauran numfashi ta sauke haɗe da lallausan murmushi. Sai yanzu zuciyarta ta yi mata sanyi da jin abin da sarkin dawaki ya ce, ballantana ba ta fatan Zainul Abidin ya warke har abada. To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai a shiri na gaba. Zainab nake cewa sai an ku.